Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata masifar ta kuma kunno kai a Sokoto. A wasu lokutan faruwar matsala ba matsala ba ce, amma ci gaban matsalar ita ce babbar matsala. Idan matsala ta faru, fatan da kowa yake yi shi ne matsalar ta gushe, ta ɓace, ta lalace gaba ɗaya. Ana kuma shiga tashin hankali da damuwa da fargaba idan wannan matsalar ta tsaya a yanda take ta ƙi gushewa. Amma babban tashin hankali ba wai tsayawar matsalar ba ne, ci gaban matsalar da yaɗuwarta shi ne babban abin tsoro kuma abin tashin hankali. Arewacin Najeriya sun daɗe da yin bankwana da zaman lafiya, sun daɗe da yin bankwana da zaman lumana da jin daɗi. Tun lokacin da tsohon shugaban ƙasar Najeriya marigayi Alhaji Musa Yar'adua ya riga mu gidan gaskiya, wato ya rasu, mataimakinsa a lokacin wato Goodluck Ebele Jonathan sai ya ci gaba da shugabancin ƙasar. Tun daga nan ne kuma al'amarin ta'addanci ya fara ya kuma samu gurin zama a Najeriya, musamman ɓangaren arewacin ƙasar. Tun daga wannan lokacin ana ta abu zai ƙare, abu zai ƙare, abu zai ƙare, har Jonathan ya gama mulkinsa a Najeriya, abu dai bai ƙare ba, ya ba wa marigayi Muhammadu Buhari mulkin ƙasar. A lokacin da Buhari ya hau shugabancin ƙasar, 'yan Najeriya sun yi tsammanin ba za a ƙara sati ɗaya da 'yan ta'adda a ƙasar ba. Sai ma gashi ta'addancin da aka yi a lokacin mulkin Buhari ya ninninka wanda aka yi a lokacin mulkin Goodluck Jonathan. Hakan na nufin maimakon a magance matsala, amma ina sai ma ƙaruwa da matsalar ta yi. Saboda tsabagen baƙar wahala da rashin tsaro da ƙunci da 'yan Najeriya suka shiga a lokacin mulkin Jonathan, babu wanda ya taɓa tsammanin idan wani ya zo kan kujerar shugabancin ƙasar za a ce gara Jonathan a kansa. Sai ga shi kuma duk da wahalar da aka sha a mulkin Jonathan ɗin, amma da mulkin Buhari ya zo, sai ga 'yan Najeriya suna ta faɗin wannan kalma da ba ya tsammanin jin ta daga bakin kowane ɗan Najeriya ba, cewa gara Jonathan, gara Jonathan. Haka aka yi ta faɗa a lokacin mulkin Buhari, saboda duk wahalar da aka sha a mulkin Jonathan ta Buhari ta ninninka ta ninkin ba ninkin. Idan za a kwatanta mulkin Jonathan da mulkin Buhari, kamar 'yan Najeriya ne suna cikin ruwan zafi a mulkin Jonathan, da mulkin Buhari ya zo sai suka fita daga wannan ruwan zafi, amma ina suka faɗa? Sai suka faɗa wuta, wanda tabbas wutar da take dafa ruwan zafi ta fi ruwan zafi zafi. Akan wannan, tun kafin Tinubu ya zama shugaban ƙasa a Najeriya, ya faɗa ƙarara bai ɓoye ba cewa idan ya zama shugaban ƙasa zai ɗora daga inda Buhari ya tsaya. Ma'ana dai duk abin da Buhari yake yi a lokacin mulkinsa, idan daɗi ake ji, to Tinubu zai ɗora akan wannan jin daɗi da ake yi. Idan kuma wahala ake sha, ita ma Tinubun zai ɗora daga inda Buharin ya tsaya. Yanzu dai tabbas kowane ɗan Najeriya ya sani kuma ya shaida cewa eh tabbas Tinubu fa ya cika alƙawarin da ya ɗauka, abin da ya faɗa ya cika shi. Domin yanzu kowa a Najeriya ya sani cewa eh tabbas lallai Tinubu ya ɗora daga inda Buhari ya tsaya, wanda dama tun kafin a zaɓe shi ya faɗa, kuma da aka zaɓe shi hakan ya yi. Yanzu dai a shigowar wannan wata na Ramadan, wato watan azumi, al'amarin rashin tsaro a arewacin Najeriya tamkar ma tunzura shi aka yi, domin ya ƙara ƙaruwa ninkin ba ninkin. 'Yan ta'adda sun ƙara tashi tsaye, sun ƙara ƙaimi kamar an musu allura. Kai ka ce ma jira suke Ramadan ya zo sannan su fara wannan abin da suke yi. A kwanan baya na san ba za ku manta labarin Hamdiya Sidi Sharif ba, wannan 'yar jihar Sokoton, wadda ta fito cikin rashin tsoro ta yi tonon silili akan abin da ke faruwa a garin Sabon Birni na jihar Sokoto. Wanda Hamdiya Sidi Sharif ta ce a garin Sabon Birnin Daji da zarar yamma ta yi, magariba ta doso kai, dukkan mutanen da suke garin za su yi hijira su bar garin su koma wani gurin su zauna, domin da zarar duhu ya fara har wayewar gari, garin na 'yan ta'adda ne ba na jama'ar garin ba. Duk wanda kuma ya sake ya zauna har duhu ya same shi a garin bai bar garin ba, to da safe sai dai a yi jana'izarsa, domin gangar jikinsa kawai za a tarar a kwance ya riga ya zama gawa. Haka zalika a dai wannan gari na Sabon Birnin Daji, Hamdiya Sidi Sharif ta ce 'yan ta'adda suna shiga gidan mutum su same shi, shi da matarsa, su kwanta da matar tasa yana ji yana gani, su mata fyaɗe, kuma ba abin da zai iya, ba abin da zai iya yi. Idan ma ya wani ƙwaƙƙwaran motsi, to a nan take Za su fasa kansa da bindiga. Haka kuma sukan shiga gidan mutum su sami 'yarsa budurwa su kwanta da ita, su yi mata fyaɗe a gaban babanta, a gaban mahaifinta, a gaban mahaifiyarta da 'yan uwanta, kowa yana kallo. 'Yan ta'addan za su yi wa yarinya fyaɗe a gaban iyayenta, a gaban 'yan uwanta, kuma ba abin da za su iya yi. Inda Hamdiya ta ce duk abin da ke faruwa a wannan garin, gwamnan jihar Sokoto Ahmad Ali, inda ta kama sunansa kai tsaye, ta ce idan aka shiga gidansa yana kallo aka wa 'yarsa fyaɗe a kan idonsa, ya zai yi? Ko kuma a shiga gidansa yana ji yana gani a samu matarsa a yi mata fyaɗe a kan idonsa, a gaban idonsa, ya zai yi? Kalaman da suka yi matuƙar fusata gwamnan Sokoton, har dalilin haka Hamdiya ta shiga babbar matsala, har sai da a kusa a kashe ta, amma raba ta da duniya baki ɗaya. Allah ne kawai da kwananta a gaba, amma da tuni ma an kashe ta. To yanzu dai wani ibtila'i, wata masifa, wani bala'in ya kuma kunno kai a dai wannan jiha ta Sokoto. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari ku ji wannan magana kai tsaye daga bakin mazauna garin.
Jama'a mai ganin mu ko mai sauraren mu, nan muna harabar sarkin rahin garin Kaibaba, wanda an ka ɗauka a gari ne, a cikin gida ne, a matsayi ne na hakimin garin Kaibaba, mazaɓar Turba. An waye gari yau Talata, mun waye gari cikin baƙin cikin rashin mai gari a hannu da yaro ne wanda aka ce mai Abdurrahman da Salisu an citawa da wasu mata guda uku, mutanen gidan kasu masu gudun hijira nan garin Kaibaba. An kashe wani magidanci mai suna Amadu gidan kaso, shi ma an kashe shi nan garin Kaibaba. An tafi da mata ta da iyali ne, waɗanda dai a can hannu mutum shidda, namiji uku, uku mata. Muna kira ga gwamnatin Najeriya, musamman Sokoto, ko in ce Sokoto ta Gabas, Isa Local Government. Mai gida Sharehu da shi Chairman Party Miyati. Kamar yadda kun ka riƙa ma Tiɗi Bali an ka kai mata jami'an tsaro, muna kira gare ku da ku riƙa ma garin Kaibaba, mu ma a kawo mana jami'an tsaro. In dai ba kuna buƙatar mu ma mu kwashe namu ya namu ba, mu koma garin Isa. Don gaskiya jami'an tsaron garin Turba ba mun ce wai ba su da amfani gare mu ba, suna da amfani, amma sai in ce kaso 50 cikin 100. Don wallahi jami'an tsaron Turba babu mai zakkuwa ya kawo ɗauki garin Kaibaba sai bayan ƙura ta kwanta. Lokacin da an ka ɗauki matanmu mai suna a gada wadda ta kubutu sati 2 da sun ka wuce, suna nan ne bakin gari kwakwance, jami'an tsaro sun ka taho sun ka gama abin da suka sun ka koma, sannan sun ka ja wannan mata sun ka wuce da ita. Kamunta an shigo nan Tarangu kuma su ma kusan satin su 9 can, sai da ba sai bayan an taho an yi duk abin da aka yi, sannan jami'an tsaron garin Turba su taho. Gaskiya muna kira ga mai girma Sharehu, mun san kana iyawa da kai da Miyatti, Kaibaba garin ka ce, sannan Turba area ce. In ba a iya muna katanga, to a kawo muna jami'an tsaro kawai yadda kun ka ɗaukan mu mutanen Tiɗibali mataki sun ka zanna garuruwansu. In ko ba haka ba, to mu gaskiya wagga gudunmuwa da jami'an tsaron Turba ka bamu, wallahi ba ta isan mu. Ba ta yiwuwa a ce sai an kashe ka, an kwashe ma dangi, sannan a taho a baka hankuri, kuma ka baka da ikon magana. In kai magana mutum ya nuna wai kaki garai, ya ci ma mutunci. Dan wanga da kuka gani nan gehe garan, wallahi shi an na'ibin limamin yan izala je akan yana haɗin gaskiya, mari uku an kai mai. Ya za a mari mutum dan ya haɗu gaskiya? Shin ba dimokuraɗiyya muka yi ba? Kai babu yan siyasa muke, kuma muna siyasa wallahi. Tun asalin siyasar Isa tun 1999, wallahi an san su mai yaran muri, an san su Alhaji Sani. Wallahi garin Kaibaba garin siyasa ce, kuma siyasar Turba area wallahi ba ta yi sai da Kaibaba. In garin Kaibaba abba aso, mu muna kwashewa wallahi mu koma Isa, sai mu je mu cika garin tun da shi aka so ko mu koma Sabon Birni tun da an ce su suna kawo ɗauke. Don haka muna kira ga ƙaramar hukuma ta riƙa muna. Da yake ni ba ni ɗaya nake ba, ga malam nan shi ma yana da abin da zai cewa.
Wannan da ya gari namu, gaskiya sai in ce mun shekaru cikin matsala da kuma tashin hankali wa irin abubuwan da ke faruwa a cikin wannan gari namu. Yanzu haka gwamma ma tun can baya sadda babu waɗannan jami'an tsaron, wallahi muna ɗan sauki-sauki, amma yanzu tahowarsu jibinsu yana jirmuna, ana ci muna zarafi yadda ba ya tsammani ba. Yanzu haka an yi shiga garin ga ta kai biyar, kuma wallahi za mu kira waɗannan mutane, mu kira su ta waya, mu yada hitila don su jiya, don tsakaninmu da su bai kai kilomita 1 ba. Sa'an nan kuma duk abin da muka yi muna yi, Ba a zakkuwa sai abun nan mutanen nan sun gudu, kuma mun ka ce ga su in ba mai zuwa. Wannan ne yana da kyau a tsaya a kalla mana wannan matsala tsakani da Allah, tsakani da Allah. Akan haka jiya, bisa ga abin da ka faruwa, an shigo mun yi kuwa kai, akwai lokacin da namu hakan wasu ka kai suna kuwa suka koro su. Sa'an nan mun yi kuwa jiya, iya kuwa, mun kira ta waya ta shiga an ansa, ba a zaka ba sai da abin da ya wuce. Shi yasa da sun ka zaka ni ce jama'a bai yiwa tsakaninmu da Turba in bai wuce kilomita 1 ba, bai ma yi ba, a ce irin waɗannan abubuwa na faruwa wajen so biyar ko fiye da haka.
Kwata kwata kilomita.
Waɗannan abubuwa na faruwa, amma da ɗai ba a taɓa cewa mutane in sun kwato mutum ɗaya ba.
Kuma mutane na wurin.
Babu. Kuma akwai jami'an tsaro yadda baka yi tsammani ba a wani wuri. Akan na faɗi wannan magana sun ka min da bugu, mutum uku ya farmi yana bugu na. Yanzu haka nan ban da lafiya bisa ga zalunci da cin amana da sun kai mini. Kuma wallahi ba zan taɓa yahi musu ba, wallahi ba zan taɓa yahi musu ba, sai Allah ya saka mini.
Ko kun yahe.
Wallahi, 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 in dai game da faɗin gaskiya ne kan wanga gari, na rantse da Ubangiji Allah, mun yi son duk abin da za a yi mana a yi mana. In dai za mu faɗi a ce muna mu matsayin shugabanni muke, matsayin shugabanni muke, bai yiwa ko mu ga ana zalunta mu, ana cin amana mu. Yanzu don Allah akwai abun kunya da bakin ciki a ce irin mai gari da da irin wannan a ce an zaka
Ko ta
a ce an zaka an ɗauke shi. Akwai bakin ciki da abun kunya wanda ya ce mu haka, a ce irin sarkin rahi an zaka an ɗauke shi.
Ba a biyo da shi ta ƙofa ba kanka.
Kuma mu tsakani da Allah, in mun ka kalli wasu abubuwa sai mu ce kamar dai ba a buƙatar mu a wannan yanki namu.
Ba a buƙatar.
Don haka muna kira ga gwamnati, in akwai buƙatar, in tana da buƙata da muwa, to don Allah a yi ƙoƙari a ɗaukar mana mataki a gyara. In ko babu buƙata da muwa, to shi kenan sai mu tare mu koma Isa ko kowa ya bi inda yayi. Wannan shi ya kamata. Amma bai yiwa jama'a yanzu ku diba, an zaka an kashe wanga bawan Allah, an ɗauke mai gari da ɗane, an zaka an ɗauke mata uku. Wanda shi an ka kashe, an taya da mata ta da ɗaya ciki.
Abun bakin ciki, tun karhe 1:30 an kai wanga al'amari, an tura ga duniya, wallahi kowa ya gani. Sai in ce Allah saka ma yaron garin Ruwanu, wallahi shi da ya taho.
Eh, yanzu haka
Rilwanu ɗai ya taho, kansalan Turba shi ɗai ya taho. Wallahi duk wanda ka gani dan Isa nan ne, wallahi ko dan wani kewaye, dan uwa ne, zumunci ya kawo. Amma bu wanda ya taho a hukumance ba mu ga kowa ba.
Lalle kansala ya taho.
Dan haka muna kira a riƙa muna, a riƙa muna, a riƙa muna. In ba haka nan ba, wallahi kawai yadda malam ya ce shugabanni ne, shi shugaba yake can, ni shugaba nake can. Kuma wallahi muna zanne da garuruwan mu lahiya, uwayen mu da 'yan uwan mu suna son mu. Wallahi in mun ka ce duk a tashi yanzu ana tashi. In gwamnati ba ta yi da mu, sai mu tahi mu. Wallahi muna iya barin komi akan mu ba ƙasar da mu zanna lahiya.